والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku akan wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shiri mai taken Duniyar Dabbobi. Shiri ne wanda ke tuntuɓan malamai, masana, makiyaya, likitocin dabbobi akan ababen da ke da alaƙa da halittun Allah Madaukakin Sarki na dabbobi. Saninmu ne da cewa Allah Madaukakin Sarki sau tari da yawa ya ambaci dabbobi a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma a wurare kusan ayoyi 200 ko kuma kusan sama da haka. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai ayoyin da suke nuni da cewa Allah ya halicci dabbobi ne kusan al'umma kamar yadda muke rayuwa, muke da iyali, su ma dabbobi haka suke ƙoƙarin rayuwa, suna ƙoƙarin kula da juna, suna ƙoƙarin samun ma'aikata da masu kula da yadda rayuwarsu za ta kasance a cikin gandun daji. Kamun aka fara samun waɗansunsu, muna kawo su gida muna amfani da su. Kuma Allah Madaukakin Sarki ya ce mana, ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma da cewar waɗannan dabbobi dabbobi ne na ni'ima, wanda aksari rayuwarmu na duniya dole ne kusan waɗansu ababe dole bai yiwuwa sai tare da zamantakewa da su. Ko ruwan saman da muke samu aksari saboda su ne Allah Madaukakin Sarki ke saukan mana da su. Kuma Allah Madaukakin Sarki ya yi bayani da cewar waɗannan dabbobi dole ne ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kula da su, kamar yadda hadisan Manzo sallallahu alaihi wa sallam suka yi nuni akan mutane da dama, waɗansu sun shiga aljanna, waɗansu kuma sun shiga wuta saboda waɗannan dabbobi. In kuna biye da mu a cikin shirin namu da ya gabata, inda muka fara tattauna abin da ke da alaƙa da dabba mai suna mage ko kyanwa ko mussa ko kuliya, kamar yadda shi mai gabatarwa dakta ya mana bayani. To a yau za mu tashi ne a inda muka tsaya a cikin wancan tattaunawan da muka yi da shi na farko akan dabban nan mage. Kuma alhamdulillahi mun ƙara gayyatansa kuma ya amsa kiran namu. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa da shi. Kamun nan ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baƙon shirin namu na yau shine Dr. Ibrahim Aliyu Musawa, malami kuma mai bincike akan al'amuran da ke da alaƙa da cututtukan dabbobi wanda ɗan adam kan iya samu a wannan sashen yake a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi da ke Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu. Muna ma dakta assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna matukan farin cikin amsa gayyatar tamu da kai a karo na biyu.
Masha Allah.
Masha Allah. To a cikin tattaunawan da muka fara yi da kai akan mage, ka bayyana mana ababe da dama wanda ke da alaƙa da shi mage, kama daga sunan shi da ire-irensu da muke da shi kusan iri 70. Amma ba lallai ba ne a ce wata nahiya na da guda Takamaimai guda ɗaya, saboda yadda ake tafiyar da dabbobin.
Takamaimai guda ɗaya.
Sannan kuma da abin da ke da alaƙa da cin shi da shan shi da kuma ginin jikin shi da tsarin halittan da Allah Madaukakin Sarki ya ma shi mage. Har muka kai ga waɗansu ɗabi'u na mage wanda ke da alaƙa da mu'amalan shi da mutane, ya aka yi mutane suka fara zamantakewa da shi, son jikin da yake yi, sannan kuma da irin farauta da waɗansu ababe da yakan yi. Zuwa lokaci mana halinsa a cikin tattaunawar mu a cikin kashi na farko. To kamun mu aza, kafin mu ci gaba, Akwai abin da kusan in ce mutane ko kuma dai mutum kan lura da shi ga misali mage, bayanin da kai mana na wutsiya, tsayin nan nashi na wutsiya, wasu lokuta ka ga wutsiyan tsaye, wasu lokuta ka ga ya ajiye, wasu lokuta ka ga ko yana da alaƙa da akwai abin da za a iya ɗauka daga irin waɗannan movement ɗin ko kuma motsin wutsiyan nashi na shi mage.
Ƙwarai da gaske. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi matashiya yanzu da kuma inda muka tsaya wancan zama da muka yi, mun ɗan koro bayani game da ɗabi'u na ita mage, a inda har muka bayyana cewa suna kaman ba zan ce magana ba, amma dai suna isar da saƙo tsakaninsu ko kuma su isar da saƙon da mu 'yan adam za mu iya fahimta. Inda har na yi maka maganan cewa akwai saututtuka kala-kala da za su iya fiddawa na ko alamun suna cikin takura, jin yunwa, ko an kawo masu hari, ko don su tsoratar da abokin gaba da sauransu. To alhamdulillah, shi ma wannan wutsiya nasu yana ɗaya daga cikin abubuwan da mage take amfani da su ta isar da saƙo wanda ga wanda ya natsu ɗan adam zai fahimta. Dama su wannan saƙo ne wanda tsakaninsu mage da mage sun iya abinsu, duk in suka yi ɗaya da ke nan za ta fahimci me ake nufi, amma ɗan adam in ya tsaya ya natsu shi ma zai fahimta. Tana amfani da wutsiyanta wajen abubuwa da dama. Mafi akasari shine nuna kaman ya zan ce mood, kaman yanayin farin ciki ko akasin haka da take ciki, annashuwa ko akasin haka. Na yawanci dabbobi da muke ajewa don su ɗan ƙawata mana gida ko mu ɗan yi mu'amala da su, ba don mu ci abinci ba, don mu yanka mu ci ba, suna da wa'innan abubuwan. Za ka ga ko kare haka ko doki, duk in ya ga wanda yake kula da shi, za ka ga ya nuna alamun murna da farin ciki. Mage ma tana da wannan. Duk in mage ta ga wanda ta sani, especially a ce wanda yake da ita, gidan shi take zaune, shi ke bata abinci da wajen zama da kulawa da ita, to da ta gan shi za ka ga tana karkaɗa bindi, za ta ɗaga bindin ta sama, alamun nuna farin ciki da ganinka da kuma nuna natsuwa. Dan abu biyu ne, in dabba ta haɗu da wani za ta iya zama ta samu natsuwa da shi cewa za ta sake yana nan ba zai cutar da ita ba, ko kuma in ta gan shi ta san cewa akwai yiwuwar ya cutar da ita, saboda haka ta san na yi, shin hari za ta kai mashi ko rugawa za ta yi. Don ka ga mage ta ga ɗan adam ta ɗaga bindi sama tsaye, to alamun ta natsu da shi, tana farin ciki da ganin shi. Har sukan zo in an saba da su sosai, dan mage ba kamar kare ba, kafin kai sabawa da magen da za ta taso daga inda take ta iske ka ta taɓa jikinka, za a daɗe. Ba kamar kare ba wanda da an ɗan aje shi kwana 2, wata 1 zai saba, da ya ganka zai rugo har tsalle ya taɓa jikinka. Mage tana da wannan, za ta daɗe kafin ta kai ga wai sabawa ta kai ga ta zo ta iske ka.
Tana ɗaukan lokaci
Tana ɗaukan lokaci. So duk in ka ga mage ta ganka ta taso ta zo, mafi akasari za ka ga tana shafa ƙafarka, tana ɗan zazzagawa cikin ƙafafuwanka, wani sa'in ta ɗaga bindin ta tana shafa ka, duk alamun nuna irin farin ciki da ganinka da sauransu. Sannan kuma akwai wani abu da suke da shi wanda a turance muna kiran shi wani sa'in territorial integrity. Cewa kaman misalin da zan iya baka na mu 'yan adam, kai ne yanzu kana da iyalinka, za ka samu fili ka gina gida. Gidan nan za ka zagaye shi da bango, ka yi ɗakuna ciki. Cikin ɗakunan nan akwai gado, akwai kaza da kaza da kaza, duk ka nuna cewa wannan muhalli ne na kaza, wannan muhalli ne na kaza. Kuma kowa ɗan adam mai hankali in ya zo ya san cewa ok, wannan wuri da aka zagaye gidan malam ne, ba zan shiga ba sai na nemi izinin shi. Haka in ka shiga cikin gidan malam, nan falo ne, can ɗaki ne, ba zan shiga ɗakin malam ba sai na nemi izini ya ce in shigo. To haka mage take ita ma, da mafi akasarin dabbobi suna da wannan. Za su samu kamar in mage tana, kana da mage cikin gida, In sun hi ɗaya, za ka ga kowacce akwai inda za ta killace cewa nan wurina ne, kai kuma can wurinka ne. Haka in waje ne, za su je su killace wuri, kamar su nemi ɗan fili mai ɗan girma inda wurin territory ɗinsu ne. Duk wanda ya shigo nan ya nemi Yawwa, yankin su ne.
Yankin su kenan.
Duk wanda ya shigo kamar ya tsallaka iyakar da ba tashi ba, sai faɗa. To haka mage suna da wannan. Ta yadda suke suna ganewa, imma especially ga mazajen, za ka ga za su fita su ɗan yi fitsari inda ba cikin gida ba, misali waje. Yawanci shine za ka ga namiji ya je ya ɗan yi fitsari nan, ya je can ya ɗan yi fitsari, ya je can, kamar kai ne kana gina bango, zai yi ya zagaye. To Allah ya ba su wani kaifin abun nan, Sinsina, wanda idan suka yi fitsarin nan akwai sinadarai da ke cikin fitsari wanda in suka sinsine su sun san nasu, sun san wanda ba nasu ba.
Sinsina kenan.
So idan ya biye fitsarin nan a wurare, duk baƙuwan mage da ta zo ta sinsini wa'annan sinadaran na fitsarin wancan, za ta san cewa to akwai mai wurin nan, ba za ta shiga ba. Shi kuma ya san iyaka inda ya nashi fitsarin, da ya fita nan bai jin nashi fitsarin, ya san ya tsallake iyakar shi, komi na iya faruwa. So suna da wannan. To haka kuma cikin gida, banda fitsari, suna amfani da ko hancinsu ko bindin nasu, wutsiyansu, duk suna da waɗannan sinadaran da za su iya killace wurarensu. Idan ka ga mage ta zo ta shafa ƙafarka, ta ɗaga bindinta ta shafa, ko ta sa kai ta gogi kanka, ba wai kawai tana nuna maka tana farin ciki da kai ba ne, kai nata ne. Wannan shafawar da ta yi ma ta zuba ma wannan sinadaran wanda da ta sunsuna ta san wannan na ko fita kai ka dawo, da ta ji wannan ƙanshin ta san na gida ne yanzu. Haka in baƙo ya zo, kafin ta je wajen shi sai an daɗe, saboda bata ji wannan ƙanshin yana tasowa daga wajen shi ba. So wannan bindi nasu suna amfani da shi ta hanyoyi da dama, kuma suna amfani da shi wajen nuna faɗa. Sadda mage za ta yi faɗa da 'yar uwarta ko kuma aka kawo hari ɗan adam zai cutar da ita da sauransu, za ka ga ta ɗaga bindi amma ta tada gashi. Ya sha bamban da ɗaga bindi na marhaba. Ta ɗaga bindi amma gashin bindin ya mimmiƙe. Haka gashin gadon bayanta tun daga ƙarshen wuyanta abin da ya kai har ƙarshen bindin, za ka ga gashin ya tattashi tsaye, alamun fusata kenan. Shi ma wannan duk wanda ya gani, ko ɗan adam ko wata dabba 'yar uwarta, ya san cewa ba wai marhaba ake da shi ba. So suna amfani da waɗannan da yawa su isar da saƙonni. Za ka ga wani sa'in ta ɓoye bindin ta ƙasa tsakanin ƙafafuwanta na baya, alamun tsoro, cikin tsorata take, abin da ke nan zai ya razanar da ita, to tana neman ina za ta bi ta kuɓuta, za ka ga ta sauke bindinta. Haka wani sa'in masana ɗabi'u na dabbobi wanda suka karanci halayen mage sosai. Mage dabba ce kamar yadda na gaya maka wadda mafarauta ne, sun specializing kan farauta, amma ba kamar sauran dabbobi ba. Kamar yanzu in ka ɗauki zaki, damisa, kura, za ka ga in za su je farauta gungu suke yi.
Haka.
Mafi akasari za ka ga uku, huɗu da yawa za su je su farauci abu guda.
Na'am. Haka.
Mage ba ta wannan. Duk inda mage za ta je farauta za ka ga ita kaɗai take zuwa. In ta samo kam za ta iya dawowa gida a ɗan raba da 'yan uwa, amma in za a je nema ba a cewa a je a yi ma abun da ake nema a farauto taron dangi, su kaɗai za su je. So amma idan an dawo gida suna zama kamar iyali, ga uwa, ga uba, ga 'ya'ya, ga jikoki, duk an zama ɗaya, kamar yadda mu ma muke zama as a family cikin gida, su ma suna wannan. To suna amfani da wannan bindi su nuna wane ne babba in ka gansu a gungu. Mafi akasari za ka ga babban cikinsu shi bindin shi yana aje ƙasa, saura za su ɗaga bindin su sama nuna alamun girmamawa.
Dattako, ana girmama.
Yawwa. Shi yasa za ka ga ko tafiya ake da uwa da 'ya'ya, za ka ga 'yan 'ya'yan na binta bindin su tsaye, suna binta da gudu haka suna tafiya, amma bindin su tsaye, ita kuma nata ƙasa, alamun ita ce babba. So suna amfani da wannan wajen isar da saƙonni da yawa gaskiya.
Kamar bayanin da kai na killace wuri kamar Haraba haka ya zama suke da wannan.
kamar haraba haka.
So tari da yawa za ka ga kuma aksari kaman namiji ne ke yi ko aksari?
Ƙwarai da gaske.
Ya zamana da cewa duk magen da ke wurin duk suna ƙarƙashin shi ne.
Ƙwarai da gaske.
So da hakan duk wani mage ko kuma mazurun da ya tashi, kamar da cikin sunayen da ka gaya mana na mazuru, aksari an fi amfani da shi ga namiji wanda ya ƙasaita sosai haka.
Ga namiji Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Shi kuma da ya zo da ya ji warin wannan abin zai tabbatar da cewa to nan sai dai in ko shi ma ya ga ya kai zai yi ƙoƙari ya tsaya, to ai damben kuma wataƙila.
Ƙwarai da gaske.
Tunda za ka ga da sun zo, nakan lura da tabbas hakan, za ka ga da ya zo da ya ɗan karkaɗa bindin nan sai ya ɗan watsar wani ruwa kamar fitsari haka, sai ya tafi.
Kamar fitsari Sai ya gaba.
Sai ya ƙara, sai ya ƙare.
Ƙwarai da gaske.
Ah, masha Allah. To wannan kuma na daga cikin abun kula kuma da kusan akwai kishi kenan, ƙoƙarin killace wuri kawai su ce wannan nasu ne, kada wanda ya shigo. Duk mai buƙatar wuri shi ma ya tai ya biɗi nashi kenan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Akwai wannan kuma za ka ga akwai kamar razanarwa.
Na'am.
Duk wanda ya baro inda ya killace ya je inda wani ya killace, za ka ga to da wahala ya je ya nuna ya zo ya faɗa da kai. Saboda Allah ya sa masu wannan, suna da wannan kiyayewa, kamar yadda in ka killace gidanka, in ba wai ina nufatar ka da wani lahani ba ne ko wani abu, zan ƙyale maka gidanka in tai in nema nawa.
Ƙwarai.
To su ma haka zai wahala, dan masana ma sun ce kamar tsakanin gidana da gidanka, kaga wasu in ka tai birane za a ce tsakanin wannan bango da wancan bango a bar kamar taki 3, ba a haɗa bango. To su ma an ce kamar suna da wannan, inda wannan ya killace, wancan zai ɗan bar space
Shi ma wani ya ɗan kaɗan, ya ɗan matsa, eh.
Kamar yadda Bature ke cewa no man's land. In ka shiga nan baka yi man laifi ba, ni ma ban ma laifi ba.
Na'am.
Wuri ne na mu haɗu mu sada zumunta mu koma.
A koma.
Kuma mage suna sada zumunta kamar yadda muke.
Na'am.
In mun haɗu da kai, assalamu alaikum, mu gaisa da sauransu, su ma suna yin, amma ba hannu ba.
A yi musafaha, eh.
Su kuma hanci suke amfani da shi. In an haɗu inda haɗuwa ce ta zumunta, za ka ga da an zo za a ɗan goga hanci.
Goga hanci. To.
Alamun musabaha kenan, kuma alamun mun zo mu yi zaman lafiya. To da an ɗan goga hancin nan za ka ga an koma an zauna cikin amana.
Na'am.
So suna da wannan gaskiya ƙwarai da gaske.
To daga nan ina ganin za mu shiga abin da ke da alaƙa da haihuwa da ɗaukan ciki da watannin da suke kaiwa kamun su yi balaga, tunda mun fara magana akan yadda suke ƙoƙarin killace wuri domin su yi ƙoƙari su kula da matan da ke ciki, ma'ana mage kenan, shi mazuru yana ƙoƙarin killacewa har ya kai ga abin da ke da alaƙa ga haihuwa da kuma samun 'ya'ya. To ko wane lokaci ne mage ke kai ga balaga idan muka yi la'akari da ko watanni ko shekara na shi mage namiji da mage Mace.
Mace. To wannan akwai ɗan saɓani ga masana ga cewa misali kwanaki nawa ko watanni nawa mage ko mace ko namiji za ya kai ya balaga.
Na'am. Na'am.
Balaga ma'ana zai iya haihuwa.
Na'am.
To mafi akasari dai abin da aka fi yadda da shi shine ga namiji shi tsakanin wata 5 zuwa wata 7 yake balaga. Daga radda aka haife shi inda ya kai wata 5, 6 zuwa 7, duk cikin wannan ɗan tsakanin za a iya zama baligi.
7. Lokaci. Na'am.
Daga nan abin da ya gaba kuma lafiya lau baligi ne. Mace kuma ana ɗaukan daga wata 5 abin da ya kai har 10. Tun daga wata 5 har 10 cikin wannan lokaci za ta iya zama balagagga da za ta iya ɗaukan ciki ta haihu ta shayar.
Na'am. Lokaci. Ɗaukan. Na'am.
Gaskiya haka aka abun nan. Duk da dai akwai 'yan bambance-bambance, amma dai wannan dai shi yasa aka ba da range tsakanin kaza zuwa kaza, komi na iya faruwa nan ciki.
To amma wannan, na'am. Kaza zuwa kaza. Na'am. To idan muka dibi tsakankani, musamman kamar a ce watannin mace wanda har wata 10 yana kaiwa. Na san ko ga mutum akan yi ƙoƙarin kula da kuma yanayin girman jiki da sauransu da zai kai ta ga ɗaukan ciki, har su ma kusan ana la'akari da wannan, ba wai dan ta kai mage ya kai wata 5 shikenan sai a fara tunanin, musamman wataƙila ga wanda suke son magen ta haihu, sai a fara tunanin to ya kamata a ce ta fara haihuwa, a fara rabo.
To ka san su dabbobi kamar mu yadda muke mutane, by the time akwai alamun da mace za ta ji ta san cewa ta cimma wannan lokaci na cewa za ta iya ɗaukar ciki.
Na'am. Lokaci, na'am.
Akwai alamu kamar na su misali yanayin halittar jikinta ko yanayin yadda gudanar physiology na jikinta, tana haila da sauransu. To su ma mage irin wannan za ka ga su ma in sun kai, ba zan ce maka akwai girman jiki ba da za a ce in mage ta kai girma kaza ta isa haihuwa ko ta ɗauka ciki da sauransu, saboda na gaya maka akwai mage kala-kala.
Na'am. Ka ciki, na'am. Ƙwarai.
So in ka ce girman jiki, akwai masu manyan jiki wanda za ka ga tun suna 'yan ƙanana sun fi wata balagaggar girma.
Sun Na'am.
So ba za ka ɗauki wannan ba, sai ka kalli kowace mage da nata. Amma dai abin da ke mafi akasari ake amfani da shi shine idan ta kai lokacin da ta isa ta ɗauka ciki, ita za ta nuna, kuma shi namiji zai fahimta.
Na'am.
Namijin mazuru kenan zai fahimci cewa eh, wannan ta isa. Har na gaya maka cewa akwai kukan da take yi na ta gayyace su cewa tana buƙatar namiji lokacin nan.
Na'am. Ƙwarai haka.
Don ko ta kai lokacin da za ta iya haihuwa, ba kullum ne za a ce tana buƙatar namiji ba. Kamar yadda mata ke al'ada, akwai lokacin da ba za ta iya ɗaukan ciki ba, akwai lokacin da an samu saduwa nan da nan za ta ɗau ciki, akwai lokacin da ko an sadu ba lallai ba ne. Su ma haka mage. Akwai lokacin da in ta kai wannan lokacin lallai lallai tana buƙatar namiji, in ta same shi cikin wannan ɗan lokacin nan da nan za ta samu ɗaukar ciki.
Mm, shikenan. Na'am.
Idan kuma aka fita nan, ko an sadu ba lallai ba ne ta ɗauki ciki. Sannan su mage halittarsu ta ɗan sha bamban da sauran dabbobi, duk da dai akwai wasu dabbobin da ke da irin halayyarsu. Kaman bari in fara maka misali da ɗan adam.
Na'am.
Mun san cewa mata suna yin al'ada duk wata-wata. Duk lokacin da mace ta gama al'adarta, za ta shiga wani ɗan lokaci wanda za ta yo ƙwai misali, ce maka za ta yi ƙwai wanda in ta samu saduwa da namiji, maniyyin namiji zai je ya ƙyanƙyashe wannan ƙwai.
Na'am. Na'am.
Idan har wannan ƙwan aka yi shi ya ɗau lokaci ba a ƙyanƙyashe shi ba, sai a lalata shi, shine za ka ga ta yi haila ta zubar da shi.
Na'am.
Su mage ba haka ba ne. Idan lokacin da take buƙatar namiji ya zo, ba wai ta yi ƙwan ba ne yake nufi, kawai dai tana buƙatar namiji.
Na'am.
Sai ta haɗu da namiji, wannan haɗuwar, kamar in ce maka saduwar da ake, shi zai sa jikinta ya hidda ƙwan nan take.
Na'am.
Ba wai za ta yi ƙwai ta jira namiji ba, a'a, sai namijin ya samu.
Ya
Saduwar da ake yi tsakanin macen da namijin shi zai sa jikinta ya fidda ƙwai, sannan maniyyin namijin ya je ya ƙyanƙyashe ƙwan.
Sannan zai haifar da
So ko da tana buƙatar namiji, in bata same shi ba, ita ba ruwanta da a ce wai duk wata sai ta lalata ƙwan da ta yi.
Na'am.
Sai an samu saduwa sannan za ta yi ƙwai, sannan a ƙyanƙyashe.
Na'am.
Shi ne.
Sai na gaba kuma abin da ke da alaƙa da lokacin saduwa. Ina iya tunawa ina ɗalibta lokacin wani professor mu ya taɓa tambaya aji da cewa ko wanda ya taɓa ganin lokacin da mage ke saduwa? Gaba ɗayan aji kusan babu.
Ƙwarai.
Kuma jami'a yawanci aksari mun san su da yadda ake samun mage ko ga inda ɗalibai ke zama, hostel kenan.
Ƙwarai da gaske.
To amma abin mamaki kusan babu wani ɗalibin da ya ɗaga hannu ya ce ya gani.
Gaskiya.
To ko mene ne ke tunda ka ga sauran dabbobi ana iya gani.
Ƙwarai da gaske.
Tumaki musamman bunsuru da akuya, wannan aksari dama akan gani, dawaki da sauransu.
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
To amma shi na mage abin mamaki kuma tabbas da muka duba sai muka ga to ga mu dai zaune da su amma abu ne mawuyaci.
Ƙwarai da gaske.
To ko su wane lokaci suke abun nan?
To wannan tambaya zan ce maka tana da ɗan sarƙaƙiya wajen amsa ta, saboda tambaya ce wadda ta ta'allaka da halayyar mage.
Na'am.
Allah ya yi su masu kunya ne ta ɓangaren saduwa. Ba su kaɗai, kamar yanzu in ka ɗauki wata dabba, kamar yanzu za a ce maka kurciya, ka san tsuntsu da ake ce ma kurciya, zai wahala ka ga kurciya suna abun nan.
Ƙwarai.
Haka tantabara zai wahala wani sa'in, za dai kai ta ganin su yawo tare. Haka mage, Allah ya sa mata wannan kunyar. Ƙari da kuma wannan, kai ɗan adam za ka iya gane ta ɓangaren sautin da mage ke fiddawa lokacin da take buƙatar namiji, za ka gane wannan. Amma ka gan su ƙarara ga su suna yi, zai wahala.
Kuma wannan an ta'allaka shi ne da ƙarfin kunnensu, ji da Allah ya ba su. So duk yadda kai motsi na ka taho inda suke, za su ji ka, ko da suna yi za su rabu su ruga. Duk yadda suke ɓoye cikin duhu ko kuma kake son kamar ka shammace su, ba su ankara ba, Allah ya ba su wannan ƙarfin jin. Da yadda na gaya maka, da jin su da ganin su ya ninka na ɗan adam nesa nesa ba kusa ba. Sautin da ko da wasa ba mu iya ji, mage za ta ji shi. Haske da ko yaya ne ba mu iya ganin shi, shi yasa suke kiwo cikin duhu lafiya lau. So wannan sautin da za su iya ɗauka daga nesa, duk yadda kai motsi za su ji. To wannan na ƙila ta'allaka wannan da cewa duk yadda muka so mu gansu suna yi, ba za mu iya ganin su ba. Amma ka san kimiyya, sai aka zo Bature sai ya kyamara, sai ya aje magen shi, ya sa masa kyamarori daga wurare daban-daban. Za su zauna su yi shiru, su yi shiru, ba su ji wani motsi ba, su ci gaba da al'amarinsu, ba su san cewa kamera na nan na ɗaukar su ba. To ta haka ana ganin yadda suke saduwa, amma wai kai ka zo ka gansu ido da ido zai yi wahala gaskiya. Ban ce ba za a samu ba, amma zai yi wahala.
To sannan aksari kuma musamman kamar da daddare da zarin ki jin kukansu haka, su ruga nan su ruga can, ka ji dai mage tana ta tsiwa tana kuwa, musamman ita macen ko namiji, ka ji ko ina ba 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 ba. To ko shi wannan duk yana da alaƙa da irin wannan lokacin saduwa da sauransu, duk da dai ka mana bayan da cewa mazaje na zuwa, kowa zai zo. To amma za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu. Muna tattaunawa ne da Dr. Ibrahim Aliyu Musawa, malami mai karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. Kasance tare da mu, bayan hutun rabin lokaci za mu ɗaura.